Ka nuna masa rashin gaskiyansa. Kuma kar ka yi shari'a sai ka yi bincike mai kyau, domin ka ga rashin bincike na sa ka zo ka yi kuskure. Ba zan manta ba, wata rana a zamanin Annabi Dawud, kun san alkali ne kuma annabi ne, yana shari'a kuma yana jan mutane zuwa ga addini. To shi kenan, Annabi Dawud wata rana ya gama shari'a a kotu, ya tafi masallaci yana ibada. Shikenan sai ga waɗansu mutane suka zo masa. Waɗannan mutane da suka zo masa sun zo masa ne ba a lokacin da ya kamata su zo ba, ba a lokacin aiki ba. Kamar mai shari'a, alkali ya gama shari'a ya koma gida, misalin ƙarfe 5, sai ka je ka same shi a gida kuma ba a ofis ba. Kaga yana da izinin ya kore ka ce ka zo ofis ko? Da suka same shi, shikenan sai suka gaya masa ainihin damuwansu. Shine Allah yake cewa: wa hal ataka naba'ul qasmi.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Shin labarin mutanen guda biyu masu husuma ya zo maka, ya Muhammad? Kun ga lokacin da aka yi wannan abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayana, amma da ya zo sai Allah na gaya masa, ina ce masa: wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin mutanen nan guda biyu masu husuma da juna da suka je wajen Annabi Dauda ya zo maka? Da can ka san labarin me?
إذ تسوروا المحراب.
Suka shigo wa Dawud cikin masallaci, al-mihrab, waje mafi ɗaukaka cikin masallaci shine mihrab.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف.
Idh dakalu ala Dauda, sannan suka shiga wajen Dauda, suka shiga ga Dauda cikin masallaci ba a lokacin da ya kamata wani ya zo masa ba. Fafazi aminhum, da ganin su sai ya firgita. Ina zaune kawai ina ci gaba da ibada, sai ga mutane biyu a gabansa, sai ya firgita. Kamar kana zaune ka ga wani ya shigo ma, kana cikin nazari ko kana cikin ibada, ka ga wani ya shigo ma ba sallama, turus kawai sai gashi nan a gaban ka, zaka tsorata ko? Saboda ada irin na bashariya, ada na mutum. Sai ya tsorata. Da ya tsorata sai suka masa nasiha. Me suka ce masa?
قالوا لا تخف.
Suka ce kar ka ji tsoro. Kun ga wannan ina gwada me? Talaka ina iya mai mulki nasiha. Saboda haka kar ka ɗauka kai mai arziki ne, ba mai gaya maka, ba mai maka nasiha, kai wato abin da mai mulki ne, saboda haka kai ne gwamna, kai ne shugaban kasa, kai ne menene, ba mai kawo maka shawara, ba mai maka nasiha ka gyara. Kaga wato an kai haka mulkin ka ba zai tafi da kyau ba. Za ka kore mutanen kirki daga jikinka, a barka da mutanen banza. Ce Alhaji, kaman kai a garin nan waye isa ya ma wannan kaza da kaza da kaza. Kaga irin waɗannan mutane kamar da hankali da su kenan. Sai suka masa nasiha, suka ce masa qalu la taka, suka ce kar ka ji tsoro. Me ya kawo su?
خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط.
Suka ce khasmani bagai ba'duna ala ba'd, mu ɗin nan husuma muke da juna, wani daga cikin mu ne so ne ya cuci wani ko ma ya cuci wani.
فاحكم بيننا بالحق.
Saboda haka yasa muka ga ba abin da ya kamata mu illa mu zo wajenka. Mun zo wajenka ne wato fa hukum bainana bil haqqi, kai hukunci tsakanin mu da gaskiya. Mai gaskiya ka bashi gaskiyarsa, mara gaskiya ka ce bai da gaskiya.
ولا تشطط.
Kar ka yi zalunci, kar ka ƙetare iyaka. Kaga wannan masoyinka ne ka goyi bayansa, wannan kana ganin ka an makiyinka ne ka bashi rashin gaskiya. Ko kuma mutane biyu in sun taru suna magana, tila za a samu wanda ranka ke so ko sun taru suna gaddama, za ka kai wato akwai wanda kake so ya kaye, wato kai ga wato wanda kake so din watakila ba shi ke da gaskiya ba. Wato ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya, kar ka ƙetare iyaka.
وهدنا إلى سواء الصراط.
Ya ce suka ce ka shiryar da mu ila siwa istrat, zuwa ga hanya madaidaiciya, ka gaya mana gaskiya.
إن هذا أخي.
Sai ɗayan ya fara magana, sai ya ce inna hadha ak, ya ce kaga wannan dan uwana ne.
له 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Yana wahida. Ya ce wannan inna hadha ak, ya ce wannan hakika dan uwana ne. Lahu 99 na'jatun, yana da ainihin wato nage 99 dun nashi ne, amma ni wali na ajatun wahida, ni nage ila ɗaya ce tak.
Tumaki.
Na?
Tumaki.
Na'am, akwai wanda ya ce nage, samu tafsirin Kashafi.
Na'am.
Ci gaba.
فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Fakala shi wannan mai nage 99 ɗin nan, akfilniha, sai ce wayan ɗauki na waɗannan in ƙara masa don su zama 100, ni kuma in zauna haka nan bayan da komai. Wa azzani fil kitab, sai ya rinjaye ni, wato ya ƙwace, yanzu haka tana nan wajensa. Shi yasa muka ce abin da ya kamata ba za mu faɗa ba, dan uwana ne, addinin mu guda, bari mu zo wajenka ka yi mana shari'a. To kun ga Annabi Dauda mutum ne wanda yake zuciyarsa akwai ciki take da adalci, baya so ya ga wato ana so a yi zalunci. Kamar kai wato abin nan Allah ya sa maka son adalci da ganin kowa wato an tafi daidai, in ka ga wannan zalunci ba za ka so ba.
Da an zo an ce maka, saboda haka bawan Allah, da an zo an ce wani na kaza da kaza da kaza da kaza, sai zuciyar shi ya ɓaci. Saboda haka da jin wannan zuciya irin ta Annabi Dauda wacce yake take kin zalunci, take kyamar zalunci. Kaga wannan mai maganan nan, maganganunsa yana gwada me? Akwai abubuwa da yawa cikin maganansa. Kaga wato da magana kurum ana wani, wato sai ku zo wajen shari'a, wajen alkali, ya fi ka iya magana, shine baya da gaskiya. In ya tashi shirya magana sai su kamar shi aka cuta, saboda ya fi ka iya magana. Wancan ko bai iya magana ba, wani bai iya magana ba ya zo wajen mutane. Saboda haka shi wannan din da ya kare maganarsa, da jin maganarsa da Annabi Dawuda ya yi, sai ya ga wato wancan din azalimi ne, wato ya masa ƙaharu ne. Kuma zuciya irin ta Annabi Dawuda ba ta son ta ga haka nan. Sai ya ce me?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Kada buɗan bakinsa sai ya ce laqad zalamaka, haƙiƙa ya cuce ka. Kaga me ya kamata yi da ya ji maganan wannan? Ya kamata ya ji maganan wancan, ko shine wato in kana alkali, kana mai mulki, kaga waɗansu mutane fitinannu kamar yan masu wazifa, masu dariƙa suka zo suka gaya maka magana, ai ranka yadda yan izala suna tada hankali, suna kawo fitina, wa'azi su na wuri kaza ana ta zagi, ana kaza da kaza. Idan kai ba dabba ba ne, kai ba sakare ba ne, in kai ba mutum ne wanda bai san aikinsa ba, da jin wannan magana to sai ka yi ƙoƙari ka je ka yi bincike. Domin in baka yi bincike ba, za ka je ka faɗa wa mutum ka cuce shi ba da haƙƙinsa ba, kuma kai ba za ka gama lafiya ba. Kaga sun haɗa ka faɗa da Allah, sun kawo ɗan bribe kankani sun baka, wanda yanzu ma haka watakila ka cinye, ba kuma bribe ɗin kirki ba ne. Kuma suna baka wannan bribe ɗin, suna faɗi a gari cewa sun baka kaza ne kai musu wannan aikin, kai ne baka sani ba. Ba su da sirri, haka suke waɗannan mutane. Saboda haka in an zo wajenka da magana sai ka yi bincike. In ka ji maganar ɗaya, kar ka tashi ka ɗauki wani action akai, sai ka ji maganar ɗaya tukun, sannan sai ka gane mai gaskiya kuma. Sai ya ce laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika, tun da ya nemi ka bashi wannan nagge naka, ila ne ajihi, ya ƙara da nasa su mata inda tara, kai kuma ka zauna haka nan. Laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka. Me ya faru?
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم إلى بعض.
Sai kuma ci gaba da bayani shi wa inna kathiran min al-qubada'i, so da yawa da yawa ana samun masu hada kuɗi, kawo kuɗi in hada mu je mu yi jari. Zaka tarar da wato wannan cutar wani, in mutum ba imani ba sai cuci dan uwansa, haka suke yi mutane galibi.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani na ƙwarai, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, wato suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su ne ba sa cuta.
وقليل ما هم.
Kuma cikin mutane irin waɗannan kaɗan ne.
وظن داود.
To ina faɗin wannan magana shikenan sai ga ka san mutum kuma yana tafiya so deeply cikin maganganu, sai ga kuma wato da kuskure sai ya dawo da baya, sai ya tabbatar da cewa annama me
وظن داود أن ما فتناه.
sai Annabi Dawuda ya tabbatar kuma a lokacin cewa wato mun jarrabe shi ne da ya tashi yanke hukunci ɗin nan tun gabanin bai ji maganan wannan ba ne.
فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Fastaghfara rabbahu, sai nemi gafaran Ubangiji, sai ya ce Ubangiji ka gafarta mu, ban ji maganan wannan ba, na yanke hukunci cewa wannan azalimi ne, ya kamata in ji maganan wannan ne kuwa. Fastaghfara rabbahu, sai nemi gafaran ubangijinsa, wa qarra raki'an, sai ya faɗi a wajen yana mai ruku'u, wa ana ina mai da al'amuransa zuwa ga Allah.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا
Ya ce Ubangiji ka gafarta mini, wa habli mulkan, kuma ka yi mini baiwa da wani irin mulki.
لا ينبغي لأحد من بعدي.
Ka bani irin mulkin da bai dace ka baya wani mutum ba a bayana.
إنك أنت الوهاب.
Ubangiji kai ne mai baiwa, mai baiwa mutum alheri ba tare da ya wani aikin da ya cancanta ka bashi ba. Allah ka bani wannan.
فسخرنا له الريح
Sai Allah ya ce sai muka hore masa iska.
تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Tajri tana tafiya bi amrihi, da umarninsa, rukha'an, wato haisu duk inda yake buƙata shikenan sai iska ta yi da shi. Kuma yana jin wato abin nan, yana jin maganan tsuntsaye.
والشياطين كل بناء وغواص.
Kun ga san da abin nan ɗansa ma Allah ya bashi wannan mulkin, ya sanar da shi maganan jin maganan tsuntsaye, har ma ɗan yana, in ba ku manta ba, yana nuna shukura, yana cewa abin nan, ullimna mantika tayr ya ayyuhan nasu ullimna mantika tayr wa
وأوتينا من كل شيء.
ana ce ya ku mutane an sanar da mu jin maganan tsuntsaye, wa utina min kulli shay'in, duk irin abin da ya dace a bawai mai mulki don ya ƙara wa mulkin sa farin jini da kwarjini da shahara an ba mu shi.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Wannan ita ce falala mai baiwa. Mu dawo mu ci gaba da karatu. Mai
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
hakika Allah baya son man kana hawana mai yawan ku ainihin wato mai yawan hakika Allah baya son man kana hawanan mai yawan ainihin wato kusuma asima mai yawan zunubi.
خوانا أثيما.
Ina wurin ban ga wurin ba.
خوانا.
Ha?
Wala tujadil an alladhina yaqtaluna.
Wala tujadil kasan shi ko kan mu zo wajen.
Inna Allaha la wala tujadil muka karanta sai kuma muka kama inna Allaha la yuhibbu man kana. To wai ka fassara wala tujadil an alladhina.
Oho, na ga wajen. Inna Allah, hakika Ubangiji, la yuhibbu, baya son, man kana khawanan kathirul khiyana, mai yawan ha'inci, asima, mai zunubi, ba Allah baya son sa. Ayu aqibuhu, Allah zai masa hukuba. Na'am.
Ba ka fassara wala tujadil din ma.
Wala tujadil, kada ka yi jayayya, shine Allah ke ga mun ga muku yadda abin ya faru ko?
عن الذين يختانون أنفسهم.
Mun ga muku yadda abin ya faru tsakanin Bayahudi da wancan mutum ko?
Eh.
To shine Allah ke ga annabi cewa wala tujadil, kada ka yi jayayya. Wato in muka kawo kissa, muna kawo muku shine briefly, domin in mun zo magana sai ku yi ta ganin abin haka. Domin galibi in za a karanta da mutum abu, in baka kawo masa yadda abin yake ba, in ka zo ba zai gane ba. Shine yake cewa wala tujadil, kada ka yi gaddama, kada ka yi jayayya, anil ladina yaktanuna anfusahum, ga waɗanda suke ha'intar kawunan su, yakununa, suke ha'intar ta, bil ma'asi, da aikin sabo, li'anna wa bala kiyanatihim alaihim, domin musibar ha'incin su ina kansu ne.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Allah baya son man kana khawwanan, mai yawan ainihin wato ha'inci, asima, kuma mai yawan zunubi, ayu aqibuhu, Allah zai masa hukuba.
يستخفون من الناس.
Suna ɓoye wa mutane ha'inci da suke domin kada mutane su gane.
ولا يستخفون من الله.
Don mutane kada su gane cewa su ha'inai ne. Wala yastakfuna min Allah, ba sa ɓoye wa Allah.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Wa huwa ma'ahum, hali Allah ina tare da su, wato suna ɓoye wa mutane, suna ɓoye wa mutane don kada su gane cewa wato ainihin su ha'inai ne. Wala yastakfuna min Allah, wato ba sa ji tsoron Allah. Wa huwa ma'ahum, hali Allah ina tare da su, bi ilmihi, da saninsa.
إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Idh yubaytun, sana suke yudabbiru, suke shirya, fil layli, cikin dare suke shirya, ma la yarda min alqawli, irin abin da Allah bai yarda da shi ba na magana.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ya zan wato ya kewaye sani game da abin da suke aikatawa, Allah ya sani.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
To aikin lauya yana da kyau, amma in za a taimaki mai gaskiya. Lauya ya tafi cikin kotu a yi ta gaddama, in domin ya taimaki mai gaskiya ne. Ka san wani yana da gaskiya kuma bai iya magana ba, bai saba shiga kotu ba. In ya shiga ya ga wani can da dan hula da soso a kai, sai ya rikice, an faɗi ana abin da menene, my lord ne ko? Ba da on ya worship ne ai da daɗi, my lord ake cewa. Sai a yi bending kuma haka ce my lord.
Wannan yana da kyau kenan.
To ba muna magana ba kenan, aikin lauya in za a taimaki mai gaskiya da kyau.
Wai kalmar Lord din mai Lord
Hakan ɗin nan.
Muna maganar lauya ne ga mu zo kan lord ko? In mutum zai taimaki mai gaskiya, lauya a kotu yana da kyau, dan wani bai saba shiga kotu ba, bai iya magana cikin jama'a ba, kuma gashi da gaskiya. Saboda haka daidai ne ka zo ka taimaka, ka je ka tsaya masa, ka samu ya zama wakilinka, ba shine counsel ba, ya zama wakilinka ya kare ka, wannan da kyau. Amma in ka san mutum abin da ya ba gaskiya ba ne, kuma ka je ka tsaya masa kana ta gaddama, to abin da ka samu ba zai albarka ba. Yanzu ka tsaya nan duniya ka yi gaddama ka kare shi a wajen mutane, za ka iya kare shi a wajen Allah? Shine Allah yake cewa hantum, ga ku, haula, iya ku waɗannan, eh? Me?
جادلتم عنه في الحياة الدنيا.
Kuna ta gaddama domin ku kare su fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya, kuma alhali abin da suke yi ƙarya ne. Kun san ƙarya ce, amma kuka tsaya kuna ta kare su haka don ga wato ba su ji kunya ba.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة.
Wanda zai tsayawa gaban Allah kuma ya zama musu lauya ya gaddama da Allah ya kare su a ranar alkiyama?
أم من يكون عليهم وكيلا.
Wakilin su ya zan counsel ɗinsu a gaban Allah.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه.
Wanda ya aikata mummunan aiki fa, aw ya zalim nafsu, ko kuma ya zalunci kansa.
ثم يستغفر الله.
Ko kuma ya gane ya yi kuskure sai ya dawo nemi Allah ya gafarta masa.
يجد الله غفورا رحيما.
Yajidillah, zai tadda Allah gafuran, mai gafara ne, lahu, gare shi, rahima, kuma Allah zai yafe masa.
ومن يكسب إثما.
Duk mutumin da ya kirkiri ainihin wato zunubi.
فإنما يكسبه على نفسه.
Wato ya kirkiri zunubin nan a bisa kansa ne.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya zama masani ne kuma hakima mai hikima fi sunan cikin aikinsa.
وما يكسب خطيئة أو إثما.
Mutumin da yake kira ainihin kuskure au isman ko kuma wata zunubi.
ثم يرمي به بريئا.
Sannan sai ya ɗauki magana ya jefa wani ya ce ba shi ya yi ba, kamar wanda ya sace surke ɗin nan ya ce wancan ne ya sace.
فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Ya ɗora wa kansa buhutanan ƙarya babba wa isman da kuma zunubin mubina bayyananne.
ولولا فضل الله عليك ورحمته.
Ba don falalan Allah ba gare ka wa rahmatu da rahmansa ba ya kai manzon Allah.
لهم طائفة منهم أن يضلوك.
Da waɗansu jama'a daga cikin mutanen nan sun yi niyan an yudullu ka, kai ma kanka su batar da kai.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Ba su batar da kowa illa anfusuhum, sai kawunan su kawai suke batarwa. Wa ma yadurrunaka min shay, in ba su faɗa ma gaskiya ba su iya cutar da kai da komai.
وأنزل الله عليك الكتاب.
Allah ya saukar da wannan littafin Alqur'ani a gare ka ya Muhammad.
والحكمة.
Ya saukar ma da hukunce hukunce da ke ciki.
وعلمك ما لم تكن تعلم.
Allah ya sanar da kai irin abin da da can ba kasance ka san shi ba.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah gare ka wato yana da girma ya Muhammad.
لا خير في كثير من نجواهم.
To masu mitin, a tafi a je a yi mitin, muna da taro wuri kaza, ko kuma a zo ana faɗa ɓoye muna da taro fa a kan yan izala. Taro na cutar addini ne, muna da taro a taraba takardu, ko kuma ana da wani mai abin nan masinja ina ta yawo, muna da taro a wuri kaza gidan shehi, muna da taro gidan shehi, ko kuma a ce duk mitin dai da za a yi don a shirya ma wani sharri, masu yin mitin nan su tabbata Allah yana tare da su. Bari ma a yi mitin don a ce za a cuci addinin musulunci. Kun ga kwanan baya an ba manta ba mun yi magana akan wa, akan Annabi Salihu, lokacin da yake wa'azi yake kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, sai mutanen suka ce ba su yarda akan abin da yake yi gaskiya ba ne, sai ya fiddo musu da raƙumi daga cikin dutse. Idan kai annabi ne, ga dutse can, yi addu'a raƙuma ta fito daga cikin dutsen, mun san kai annabi ne, za mu yarda. Ya ce in na yi addu'a za ku yarda? Suka ce za mu yarda, za mu yi imani da kai. Shikenan sai addu'a, sai ga raƙuma ta fito daga cikin dutse. Sai ce to raƙuman nan akwai waɗansu dokoki game da ita, suna da rijiya inda suke shan ruwa. Sai Allah ya ce to yau ranar shan ruwanta kar kowa ya zo bakin rijiya, za ta shanye ruwan kaf. Ranar shan ruwansu ita ba za ta sha ba, amma kuma za ta yi ta yawo tana raba musu nono. Ta wata tsaya unguwa kamar wannan, duk unguwan duk wadata nan sai a taru a zo a tatse nono, tatse nono. Ta zaga kuma duk sai ta kewaye garin tana raba nono, nono kuma bai kare ba. Kun ga akwai mu'jiza ciki. Sannan kuma gonan kowa ta ci, sai gonan ka ya fito ya kyau, kana shirin gobe ka je, kan ka je ta cinye. Ba su suka ce ta zo ba, raƙuma ta zo shine. To shikenan sai suka abin ya dame su, sai suka tura wani shaƙi, wani mara kunya, sai tafi ya je ya kashe ta. Da ya kashe ta, sai kuma duk da haka abin bai ishe su ba, sai aka samu waɗansu shaƙiye cikin garin masu arziki manya-manyan garin, sai suka ce abin da ya kamata mu yi, mu je mu yi mitin. Salihu ina can bayan gari da masallacinsa, da shi da matansa da 'ya'yansa, sai ya shigo ya yi wa'azi ya koma can yana ibada. Sai suka ce abin da ya kamata a yi shikenan kawai a je a kashe shi cikin dare, a kashe shi, a kashe matansa, a kashe 'ya'yansa, a rusa masallacin. Suka koma suna mitin. Umar manta ba, Allah ya gaya mana irin mitin ɗinsu a cikin suratul Namli. Ina cewa menene farko, ina kira akan abin nan akan Annabi Salihu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Allah ya ce mun aika wa Samudawa dan uwansa Annabi Salihu, da ya je musu wa'azi aka samu waɗansu sun gane, fa idahum fariqani, sai ga suna sun zama jama'a biyu, yaktasimuna, suna ta gaddama da juna. Waɗannan na so su hana waɗannan addini, waɗannan kuma suna ce addini na Allah ne a bar mu mu yi, suna ta gaddama da juna. Me suka ce?
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Allah sai ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na. Kun ga mai wa'azi kullum yana son mutanensa da alheri, bai ki su ba, suna so su kashe shi, amma duk da haka bai ki su ba, yana son su. Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, har kuma suna wata da'awa a gabansa, suna cewa abin da kake yi kai Salihu ba gaskiya ba ne, in abin da kake yi gaskiya ne kai addu'a sama ta yanko ta faɗi akan mu halaka. Shine yake ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, lima tastajiluna, don me kuke gaugawan bi sai a ce a kawo muku azaba qabla alhasanati, tun gabanin ku nema kanku alkhairi.
Maimakon ku yi addu'a ku ce Ubangiji idan abin da Salihu yake ɗin nan gaskiya ne, Allah ka shirye mu. Sai kuma ku ce in abin da nake yi gaskiya ne, Allah ya yanko sama ta kifa kanku ta halaka ku. Me yasa kuke gaggawa roƙa wa kanku sharri gabanin ku roƙa wa kanku alkhairi? Shine ce laula tastaghfiruna Allah, me ya hana ku nemi gafaran Allah, la'allakum turhamun, la'alla aya ji kanku. Sai kuma ya ce me?
قالوا طيرنا بك وبمن معك.
Kalu sai suka ce tayyarna bika, dama muna shi umci da kai, dama kai da irin mutane irin naka in kun bulla ƙasa ba zama lafiya, an dinga faɗa kenan, hatta ruwan sama babu, gonaki sun dinga bushewa kenan, musiba kuke zuwa da shi.
قال طائركم عند الله.
Kana sai ce da su a ta'irukum inda Allah, shi umcin ku yana wajen Allah, wato kin Allah ku yasa kuke samun waɗannan fitina, inda za ku imani Allah zai yaye muku.
بل أنتم قوم تفتنون.
Bala ha ya ce ku mutane ne wanda ake jarraba ku, jarraba ku Allah yake, in kun bar shirka kun bar kafircin nan za ku zauna lafiya, Allah zai ba ku arziki.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
To sai aka samu waɗansu tis'atu radin, waɗansu jama'a guda tara fil Madina, a cikin wannan garin, wato su waɗannan yufsiduna fil ardi, suna ta barna ne a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله.
Sai suka koma kuma suka shirya, sai suna meeting. Wannan meeting ne wato na executive, manyan manya ne masu faɗa da addini suke meeting yanzu. Ga suna a cikin parliament ɗinsu na meeting, suna meeting kuma su tara ne. Kamun su fara meeting ɗin sai da kowa ya tashi ya rantsuwa. Taqasamu billahi, ku yi rantsuwa da Allah, kowa cikin mu nan ya tashi ya rantsuwa da Allah. Kaga sun san Allah fa, amma suke ƙoƙarin gaddama da Allah. Kowa ya yi rantsuwa da Allah cewa za mu je mu kwanan masa shi Salihu, mu kashe shi, mu kashe matansa da 'ya'yansa, sannan mu dawo mu faɗa wa mutane in an tambaya mu ce mu san wanda ya kashe.
ثم لنقولن لوليه.
Kalu sai suka ce taqasamu billahi, ku yi rantsuwa da Allah, lanubayyitanahu, lalle za mu kwanan masa, wa alahu, da shi da jama'ansa, mu kashe su gaba ɗaya, sannan mu dawo an tambaya an ce wa ya kashe, muka ji ana magana cikin gari, mu ma sai mu dawo muna mamaki.
لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله.
Kuma sannan lana kulana, lalle mu faɗi li walihi, ga waliyansa, ƴan uwansa, mu ce ma shahidna mahalika ali, ba mu san wanda ya halaka ainihin wato dan jama'an ku ba, wato ba mu san wanda ya kashe ba, ba mu san wanda ya kashe ƴaƴansa ba.
وإنا لصادقون.
Kuma mu ce hakika mu abin da muke faɗi nan gaskiya ne, mu yi rantsuwa, kowa ya rantsuwa ka, domin kada mu je mu aikata wani ya sha wahala kuma zai tona mana asiri. Kowa ya rantse ba zai tona asiri ba, shikenan sai su yi rantsuwa kuma. Wannan ya rantse, wannan ya rantse, wannan ya rantse, duk suka rantse gaba ɗaya.
ومكروا مكرا.
Sun tashi suna tafiya. Shi Annabi Salihu bai san abin da yake ba. Kaga bawan Allah kullum bai san abin da yake ba, ana shirya maka sharri, Allah ke kare shi. Suka tafi, sun kama hanya cikin dare suna tafiya, suna cikin tafiya sai Allah ya kashe su gaba ɗaya, su tara ɗin nan. Shine Allah ke cewa wa makaru makar, hakika sun shirya makirci babba don su kashe annabin Allah mai wa'azi.
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa makarna makara, mu kuma mun shirya musu sakamakon makirci, wa hum la yash'uruna, su ba sani ba. Sannan suke meeting ɗin nan, suke rantsuwa nan, ba san Allah yana bayan su yana jin su ba. Saboda haka in za ku yi meeting ku shirya wa kanku alkhairi. Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم.
Shine Allah ya ce fanzur, ka duba fa ka gani, kai da ake magana da kai, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya zan da suke yi meeting don su shirya wa addini sharri, don su rusa musulunci da musulmi, don su kulla wa bawan Allah sharri, yaya ƙarshen meeting din su ya zama?
إنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Inna mu ne, in ji Allah, dammarnahum, muka halakar da su, ba ma su kuɗin ba har da mutanen su ajma'ina gaba ɗaya. Bayan Allah ya halakar da su kuma sai halakar da garin ma gaba ɗaya. Allah ya turo mala'ika ya yi tsawa a garin, sai duk suka faɗi kawai gaba ɗaya sun mutu. Kamar wani jirgin sama irin na yaƙi ɗin na ya zo ya wuce da ƙaran nasa, yaya kana zaune kana ƙasa can bai san kana nan ba, sai ka yi ta rikicewa. To wannan tsawar mala'ika ce. Allah mala'ika ya zo ya yi tsawa a garin kawai sai duk gaba ɗaya ga sunan suka mutu. Ga gidajensu nan, ga dukiyansu, ga benayensu, ga office office nasu, ga rank ɗinsu, duk sun mutu sun bari sun tafi lahira haka nan. Haka mai fada da addini, kana shirye-shiryen kana so kai fada da mai wa'azi, kana so kai fada da addinin musulunci, kana so kai fada da musulmi masu wanda suke riƙe da Qur'ani da hadisi, ba su sani ba Allah ne zai kama ka. Dan bribe da aka baka ɗin nan sai ka mutu ma, wato ka tafi lahira baka ci ba. Na'am.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Sai Allah ya dawo kuma yana mana wani abu don mu kalli abin, sai ya ce fatilka buyut, ga gidajen su can, wato kaman abin kaman a kawo shi kaman gaban, kaman mashhad, wani abu da kake iya gani a gaban, kaman TV, kaman television. Sai aka ce fatilka, ga gidajen su can ba kowa a cikin gida, duk sun mun mutu.
Bima zalamu, saboda aiki da suka aikata, sun je sun yi mitin ne don su shirya mai wa'azi sharri, don su shirya wa musulunci da musulmai sharri, sai Allah ya halaka su.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Inna fi zalika, hakika cikin wannan aiki da ya waɗannan mutane, da Allah ya waɗannan mutane, akwai ayoyi ga mutane masu hankali. In kana da hankali, kada ka yarda aje a yi mitin da kai don a cuci wani, ko da ba shi nan a wajen, Allah yana nan a wajen, kuma Allah ba zai bar ku ba. To a nan shine Allah yake cewa la khaira, babu alheri, fi kathirin min najawahum, cikin yawa yawan mitin da mutane suke yi.
إلا من أمر بصدقة أو معروف.
Sai irin wannan mitin kawai Allah ke so, illa man amara bi sadaqatin, sai in za a yi mitin ne domin a yi shawara a kawo sadaka a taimaka wa musulunci don musulunci ya ci gaba.
أو معروف.
Ko kuma a yi shawara don a yi wani aiki na alkhairi wanda Allah ke so, irin wannan mitin Allah yana so.
أو إصلاح بين الناس.
Ko kuma a gyara, a yi gyara tsakanin mutane, tsakanin wane da wane babu shiri, bai dace ba da muke masallaci guda, aqida guda, unguwa guda, a ga sabanin irin wannan, ya kamata a nada wane da wane su zama kwamiti na sulhu, a je a sulhunta tsakanin su.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan aiki almadhkur wanda aka aibata, ibtiga mardatillahi, kuma yayi ne domin neman yaddan Allah, la ghayruhu, ba yayi don wani min umuri duniya na al'amarin duniya ba, fa sawfa nu'tihi ajran azima, hakika da san za mu bashi lada mai girma, inji Allah.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى.
To akwai masu karkacewa hanyar manzon Allah kuma a ce manzon Allah ya ce, su ce ba su yarda ba, ko annabi zai zo duniya da alkur'ani ba mu yarda ba, Shehu Tijjani muka sani, wane muka sani. To shine Allah ya cewa man yushaqiqir rasul, duk mutumin da ya saba wa manzon Allah, manzon Allah ya ce ga yadda za a yi aiki, shi kuma ya karkace ya dashi na son zuciyar shi daban. Na'am.
ويتبع غير سبيل المؤمنين.
Ya bi hanya ba wacce ba hanyar muminai ba.
من بعد ما تبين له الهدى.
Bayan shari'a ya bayyana gare shi ga yadda manzon Allah ya bayani a yi wannan aiki, shi kuma ya tashi ya biyo ta hanya wacce ba ta mumune ba, ya saba manzon Allah, ya bi kuma hanya wacce ba ta mumune ba, su ne sahabban manzon Allah kenan.
نوله ما تولى ونصله جهنم.
Wannan za mu jibinta masa irin abin da ya jibinta wa kansa.
Mun karanta ya fassara.
Za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, kuma mu kona shi da wutan jahannam.
وساءت مصيرا.
Wa sa'at masira, makoma ta yi muni tun da yake jahannama ce, Allah ka tsare mu.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah, hakika Ubangiji Allah, la ya gafiru, baya gafara, an yi shirka bihi, a hada wani da shi. Don mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, Allah ba zai masa gafara ba. Shine yake cewa inna Allah, hakika Allah, la ya gafiru, baya gafara, an yi shirka bihi, a hada wani da shi. Gairuhu, wani sa, fil ibadatin, cikin ibada. Idan mata mushriku, idan mushriki ya mutu, ala shirki, akan shirkansa, Allah ba zai masa gafara ba. Da kaulihi ta'ala, wato amma in ya tuba kamin ya mutu, to Allah zai gafarta masa, domin Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. San Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, ina gafara kuma ga zunubi wanda bai kai shirka ba.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Amma zunubi wanda bai kai shirka ma liman ya sha, sai ga wanda ya so.
يدعون من دونه ومن يشرك بالله
Duk mutumin da ya shirka da Allah, ya hada wani da Allah,
فقد ضل ضلالا بعيدا.
hakika wannan mutum ya bata dalalan ba'ida, bata mai nisa, mai dawowa da shi kan hanya sai Allah da kansa.
يدعون من دونه إلا إناثا.
Su masu yin shirkan nan in ya da'una min dunihi, ba komai suke bautawa ba a illa inasan, sai ainihin wato gumaka kurun masu sunan mata, Lata, Uzza, Manata, Hubal, Tijani, wane ne? Na'am.
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Wanda da una ba su bautawa komai kuma illa shaidanan, sai shaidan kurun marida mai tsaurin kai, kharijan an da'ati, wato mai fita ga barin yi wa Allah da'a, shi suke bautawa kawai.
لعنه الله.
Kuma Allah ya tsine wa abin da suke bauta masa nan.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ya Allah ya la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shaidan. Wa qala, Allah ya ce wa shaidan, wa qala, sai shaidan ya ce lokacin da Allah ya tsine masa albarka, ya je shi nan duniya da tsinewa, wa qala, sai ya ce wa Allah la'attakidanna min ibadika nasiban mafaruda. Kun sama irin wannan magana ya gaya wa Allah ba ma tukun.
Mun fassara nan wa in yad'una illa shaytanan marida.
Oh, wa in yad'una, ba su bautawa kowa illa shaytanan, sai shaidan marida mai tsaurin kai.
Yawwa.
La'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi. Da Allah ya la'ance shi, wa qala, sai ya ce wa Allah la'attakidanna min ibadika nasiban mafaruda. Lokacin da Allah ya jeho Iblis nan duniya da tsinewa, wato yadda abin ya faru, Iblis sunansa da Azazilu.
Yana can sama yana tare da mala'iku, amma shi ba mala'ika ba ne. To shikenan, a nan kuma a duniya akwai waɗansu mutane ana kiransu, akwai waɗansu halitta ana kiransu Banu Jan. To su Banu Jan ɗin nan Allah ya ba su arziki, ya ba su wadata, ya ba su zama lafiya. Shikenan sai su ga me ya kamata su yi, su kama yaki kuma. Kamar nan garin sai a haɗa yaki a je a yaki mutanen wani wuri. Haka suka dinga yi suna kakkashe junansu. Sai Allah ya turo mala'iku suka halaka su. Sai aka kai su bakin teku aka tara su na aka je aka halaka, aka tura su. To sai Allah ya bar ƙasa ta zauna haka nan. In ka samu Tanwirul Miqbas, tafsirin Ibn Abbas, ƙasa ta zauna an ce shekara 4000. To shikenan sai Allah ya kawo waɗannan mala'iku, sai ya ce ku zauna a bayan ƙasa ku zame khalifa na tuku. Zan kawo khalifa, amma yanzu na ba ku riko, ku zauna ku rayu a bayan ƙasa. Kamar da yanzu a ɗauke wani kantoma kuma shikenan sai a kawo ka, sai a ce to ka riƙe kamin a kawo wani sabo. Da aka kawo wani sabo sai ka ce kai baka yadda ba kuma. To shikenan sai Allah ya ce to ni yanzu ina so in ɗage ku daga bayan ƙasa, zan yi wata halitta, zan kawo Adamu. To sai suka kama mita suna cewa Ubangiji, za ka sanya masu barna a bayan ƙasa? Ai da can ka sanya waɗansu halitta ana kiransu Banu Jan, suka yi ta yaƙi da junansu, suka karkashe junansu, aka halaka su. To yanzu duk halittar za ka sanya a bayan ƙasa kuma za su yi ta yaƙi da junansu, su yi aiki irin aikin waɗancan. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya halicci Adamu da ƙasa. Da ya halicci Adamu sai ya sanar da Adamu abubuwa waɗanda su mala'iku ba su sani ba. Sai Allah ya tambayi ainihin mala'iku, sai ya ce ku gaya mini sunayen waɗannan abubuwa in kuna da gaskiyan cewa wanda zan halitta bai kai ku ilimi ba. Sai suka kasa, suka nuna gajiyawarsu a gaban Allah. Sai Allah ya ce Adamu, gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. Sai Adamu ya gaya musu. Daga cikin abubuwan an ce akwai ƙwarya. Sai ya ɗaga ƙwarya haka nuna sama, sai ya ce wannan ita ce ƙwarya, al'umma ta su yi aiki da ita, amfaninta kaza ne, amfaninta kaza ne. An ce akwai magirbi ciki, sai ya ɗaga ya ce wannan sunansa magirbi, za a riƙa yin abin nan da shi, ga amfaninsa, ga amfaninsa. Sannan sai ya ɗaga, wato akwai abubuwa dai da dama. To bayan Allah ya sanar da Adamu ya gaya musu, sai Allah ya ce to ku yi masa sujada, malamin ku ne, ku sa goshi a ƙasa kuma sujada. In Allah ya ce kai ma wani sujada, in Allah ne da kansa ya ce ka yi, in ka yi baka da laifi. Idan Allah ya ce ka yi wannan gini sujada, in ka yi baka da laifi, Allah ne ya ce ka yi. To saboda haka sai suka sujada gaba ɗaya su mala'iku. Sai Iblis ya ce shi ba zai yi ba, domin shi ne malami a tsakaninsu kuma ya jima. Suna gani yana gani, suna gani a idon su aka kwaba ƙasa aka halicci Adam, Allah ya busa masa rai. To shi Iblis sai wa Adamu hasada, sai ya ce shi ba zai wa Adamu sujada ba. Yanzu yanzu a halicci mutum kawai, yanzu yanzu a ce a zo a ɗora shi kuma a kansa a ce shi ne wani abu kwana kwanan nan. To shikenan sai Allah ya jeho shi duniya da tsinewa. Ko ina aka ambaci Iblis sai a ce Allah ya tsine masa albarka. Duk inda za a zauna sai an nemi tsari gare shi, a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga shaitan la'ananne. To wannan shine sakamakon mutumin da ke yi wa dan uwansa hasada a bisa hanyar Allah. Allah ya kai wani matsayi don ya kira mutane zuwa ga addini ko ya bashi arziki na taimakawa, kai masa hasada. To ba kai kashe wani wajen ba, Allah ne ya kai shi. Kuma in kace ka sauko sai Allah ya ƙara danne ka, don ba dabara sa ba, sai da Allah ya kashe wannan wuri shi ma kanshi bai sani ba. Saboda haka sai Iblis yana gaya wa Allah maganganun da yake gaya wa Allah, wato abin, wato shi kansa Iblis inda ya yi tunani zai ga maganan tana da girma. Da farko tukuna sai na gaya wa Allah, sai ce masa a ra'aitaka.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ila yawmil qiyamati.
إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala sai yana gaya wa Allah ya ce, an ka samu suratul Isra'i, kala sai yana cewa Allah a ra'aitaka, ka ganka, la in akartani, har in zaka shaurara mini ba za ka kashe ni ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kan da zuriyatahu. Wannan sai dai ba zai aihu ba, amma zuri'ansa duk sai na halakar da su. Illa qalila, sai yan kaɗan daga cikin su ne kudu ba zan iya halakar da su ba, waɗanda kake tare da su. Amma ka ganka wannan da ka zo ka ɗauka a kai da kace wai shine wani abu yanzu ba ni ba, har in zai yi zuri'a ya rayu, to ni ko sai na halakar da zuri'ansa sai yan kaɗan daga ciki. Kun gani? To shine nan Allah yake cewa la'ana kullu, Allah ya tsine wa Iblis.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Iblis ya ce la attakidanna, lalle sai na riki nasiban mafrula, rabo yankakkiya, min ibadika, daga cikin bayinka, daga cikin bayanan naka ƴaƴan wannan mutum sai na ware nawa mun shiga jahannama da su.
ولأضلنهم.
Yace wallahi sai na batar da su.
ولأمنينهم.
Wallahi sai na sa musu buri su ga kaman wato ba za su mutu yanzu ba, su yi ta tsawon rai, su yi ta buri a zuciyarsu.
ولآمرنهم.
Kuma wallahi sai na umarce su.
فليبتكن آذان الأنعام.
Su riƙa yanyanke kunnuwan dabbobi suna laya da shi.
ولآمرنهم.
Sai na umarce su kuma wallahi.
فليغيرن خلق الله.
Yace wallahi sai na umarce su su canza halittar Allah. Ni zan umarce su in sa su canza addinin Allah. Addinin ka na gaskiya su canza, su sassa nasu son zuciya a ciki, su bi su halaka mu shiga wuta da su. Wallahi sai na musu haka. Ko kuma wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, wallahi sai na umurce su sun canza halittar Allah. A haifi yaro lafiya lau, a kama shi a ta yaga masa fiska, ba canza halittar Allah ba? Canza halittar Allah ne. Jariri aka haife shi ya zo duniya bai san komi ba, da zuwa kace a kawo makami maza maza, a kawo ka, aka kawo ka, aka samu wani mara tausayi ya zo ya kama jikinsa yana tsagawa, yana kuka kya kya, ba ma ji tausayinsa ba. Ko kai ne da lafiyanka da ranka ɗin nan da girmanka a kama ka ana yi maka zane, za ka ji zafi ba? To jinin yaron nan da aka zubar sai Allah ya tambaye jini. Saboda haka duk wanda ya wa ɗansa zane bai sani ba ya nemi gafaran Allah ya gafarta masa. Muna fata iyayenmu kuma da suka yi a rashin sani Allah ya gafarta musu. Amma yanzu bayan mutum ya gane ya zubar da jinin jariri, sai Allah ya tambaye shi. Na'am.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله.
Domin irin waɗannan hanyoyi duka hanyoyi ne na shaidan. Amma ya take da shaitan waliya, duk mutumin da ya riƙe shaidan shine masoyinsa,
فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya taɓe taɓewa bayyananniya.
يعدهم ويمنيهم.
Shaidan na sanya musu ainihin wato buri na cewa za su yi tsawon rai, su yi kaza, su yi kaza, ba za su mutu yanzu ba.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم.
Shaidan na musu alkawari na cewa wato ba za su mutu da sauri ba kenan ina
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Musu ainihin wato alkawari na tsawon rai, ai ba za ku mutu yanzu ba, haba ai ku za ku jima, haba wai wai mani kuma ina sa musu buri, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kwana ko na ta karewa, ana asaran kwanaki ba a sani ba. Kun ga ba babban asara irin wannan. Wallahi numfashin nan kai ka numfasa guda ɗaya, wannan numfashi da kai ya yi asarar sa kenan, ya tafi kenan, bai ƙara dawowa. Amma ka gani sai mutum ya je dan asara kankane ya zo yana ta bakin ciki. Ga babban asara na numfashi, na numfashinsa yana yi ba bisa hanyar Allah ba, bai ga wannan ba. Amma dan dukiya kaɗan ya asara sai ya ta bakin ciki, ka yau na yi asara, gaskiya na yi asara. To ga asarar numfashi, kullum numfashin nan sau nawa kake numfashi tukun a kullum kake asarar su a bisa hanyar banza? Ka je ka zauna a wajen karta kana ta numfashin nan ina tafiya a banza. Ka je ka tsaya a wajen aikin banza, gidan giya ne, wajen mai duk aikin ba na Allah ba, kaga asara kake. Kaddar zaman ka a wajen da numfashin da kake asara ba a bisa hanyar Allah ba. Inda makaranta ka jefa, inda masallaci ka jefa, inda wajen aikin Allah ka jefa, kaga kana ba asaran su kake yi ba kenan. Shine yake cewa wa ma ya'idukum ash-shaytanu, shaytan ba musu alƙawarin komai illa gurura, sai rudi kawai.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Haka irin waɗannan mutane ma waihun makoman su jahannama ce, Allah ka tsare mu. Wala yajiduna anha mahisa, ba su samun wata makarkata, wata mata wata mafaka daga gare ta.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wancan irin alkawari da shaidan ke wa mutanensa kenan, amma kuma ga irin alkawari da Allah ke wa bayinsa na ƙwarai. Sai ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai wanda ya dace da Qur'ani da hadisi.
سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Allah ce suka irin waɗannan mutane sanudkhilukum jannatin, da sanda mu shiga da su gidajen aljanna ta jarimin tatiyal anhar, wanda korama na ruwa famfo yake gudana ƙarƙashin ta, ya kai musu ruwa sama da ƙasa duk inda suke so, masu dawama ne kuma fiya cikin aljanna nan har abada.
وعد الله حقا.
Da Allah ya musu kuma alkawari ne na gaskiya.
ومن أصدق من الله قيلا.
Amma asdaku, shin waye mafi gaskiya min Allah, daga Allah, kila wajen faɗin magana? Babu.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Ya ku musulmi, wato laisa bi amaniyikum, Wato ba ku tsaya kurun kuna ta ainihin burace burace, kuna ta junan ku ainihin kuna yawa junan ku gori ba. Ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, bi kawai ku riƙa cewa nahnu ummatu Muhammad, ai mu al'ummar manzan Allah ne, wa nabiyuna katimun nabiyina, annabi mu shine cikamakin annabawa, wa kitabuna, littafin mu alqur'ani, ya qadi ala sa'ir kutubi, wato ya fi sauran littafai domin ya tara abin da ke cikin su. Wa nahnu aminan bi jami'il, kuma mun imani da dukkan littafai na Allah, wa jami'il anbiya, mun imani da dukkanin annabawa, qaulan bil lisan, ba ku tsaya kuna wannan magana da baki faqat kawai ita ce ba. Na'am.
ولا أماني أهل الكتاب.
Ba kuma buri irin na Ahlul kitabi min qawlihim, su ma su riƙa cewa kitabuna qabla kitabul muslimin, littafin mu at-taura shine gabanin alqur'ani da musulmi, wa nabiyina, annabin mu, qabla nabiyihim, shike gaba da annabin su, fananu aula billahi, mu ne muka fi cancanta a wajen Allah, minhu, daga gare su, qawlan bil lisani, ba ku tsaya kuna wannan gori wa junan ku kurun fakar shine ba, Allah yana son ayi aiki ne.
من يعمل سوءا يجز به.
Wanda ya aikata mummunan aiki Allah zai saka mishi.
ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ba sa samun wani waliyyi wajen Allah ko kuma wani mai taimako wanda zai kare su daga azaban.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن، من الصالحات من ذكر أو أنثى
Wanda ya aiki mai kyau, namiji ne ko mace, alhali yana mumini,
وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
saboda haka irin waɗannan mutane ya dakuluna jannata, suna shiga gidajen aljanna ne inji Allah, wala yuzlamuna nakira, ba za a rage musu gwargwadon gindin dabino ba daga cikin aikin da suka yi.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله
Waye kyautata addini, waye mafi kyautatawa wato ga addini, mimman aslama wajahu, ga mutumin da ya mika fuskarsa lillahi ga Allah, alhali yana mai kyautatawa.
وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Wata ba kuma bi millata Ibrahim, aqidar Annabi Ibrahim hanifa, wacce ta karkace wa sauran aqidu sai abin da Allah ya ce kawai.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ya riƙe Annabi Ibrahim wato ya zama khalil gare shi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa wato na Allah ne.
وكان الله بكل شيء محيطا.
Ubangiji wato ya kewaye sani ga dukkan komai, ya san abin da ake ciki.
ويستفتونك في النساء.
Huna intaha durusu sura, surori na sura, wato darussa na sura, abin da sura nan ke karantarwa wato a nan ta kare. Wasataliha at-taqibat, akwai waɗansu at-taqibat, wasu waɗansu comment game da suran kuma alaiha akan suran, waya aksaru suwar taqibat, wato comment da ke cikin wannan sura ya fi na sauran surori duka. Limashtamalat alaihi min al-ahkam, saboda abin da ta tara na hukunce hukunce al-ijtima'iyya, wato jama'a, wal adala, da kuma ainihin adalci na ilahiyya Ubangiji baina nasu tsakanin mutane. Saboda haka ga za mu je wato abin da sura ta kusan karewa yanzu, amma kuma tana ɗauko waɗansu muhimman abubuwa da ta karanta tun daga baya can, ta riƙa ba da green light a kansu, wato kada a manta da su. Shine wannan. Na'am.
ويستفتونك في النساء.
Wa na ga suna tambayar ka, suna neman ka fatawa ya Muhammad, fin nisa'i, game da mata.
قل الله يفتيكم فيهن
To Allah zai ba ku fatawa cikakkiya fihin, game da al'amarin mata,
وما يتلى عليكم في الكتاب
da kuma irin abin da ake karanta muku fil kitab, cikin littafin alqur'ani.
في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن.
Fi yatamin nisa, cikin ainihin marayun mata, allati, waɗanda, la tutuhunna ma kutiba lahunna, ba ku ba su abin da Allah ya wajabta musu na gado. Wato a zamanin da, idan zamanin jahiliya, wato idan uban mutum ya mutu, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya mata da ƙanana, wato 'ya'ya mata ba su gado, ƙananan 'ya'ya kuma yara maza ƙanana suna ba su gado. Sai mutum wato shi waliyan wato wanda ya gaji waɗannan, wato waliyan wannan mamacin wanda wanzu hukuncin yaran zai koma hannunsa kenan. To shi sai ya ajiye wannan yarinyan, ko dai ya aure ta ko kuma ta zauna haka nan ya hana ta gado har ta mutu, dan kuɗin da aka bata nata kuma sai ya cinye. To shine Allah yake cewa Allah zai baku fatawa game da al'amarin waɗannan. Na'am.
في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن
Cikin ainihin marayun mata waɗanda ba ku ba su abin da Allah ya wajabta musu na gadon su.
وترغبون أن تنكحوهن
Duk da kuma sannan kuna kwaɗayin an targabu wa an tanki huna, to ku aure su kuma.
والمستضعفين من الولدان
Da kuma ainihin masu rauni daga cikin yara ƙanana.
وأن تقوموا لليتامى بالقسط
Kuma ku tsaya ga al'amarin marayu bilkisu da adalci.
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Duk abin da kuka aikata shi na da kai to Ubangiji yana da sane game da shi, Allah ya san shi.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا
To ga halin waɗansu maza kuma da matansu a gida.
Mutum na da matansa a gida, saboda ya ga wata a waje yana so ya aure ta, shikenan. Ko kuma ta ɗauke masa hankali, watakila ma arniya ce, ba kuma aurenta ma zai yi ba, saboda ganin na wajen nan wato tsatsau ce. Kamun ta zo, kamun ya zo an yi makilin, an goggoge duk inda ya kwalmaɗe, an gyaggyara shi. Su ko matanmu a gida ka san suna da laifi su ma, sai ga mata a gida a cikin ƙazanta. Ka ta kyakkyawa, in ta ado matanka ce, in ta ado wata ran za ta irin bikin nan nasu da suke yi, sai ka sake leƙawa da kyau ka ce anya wacce ce kuwa yanzu, ya ne ma sunanta wai, ka ce anya wacce ce kuwa yanzu, ka sake leƙawa ta baka sha'awa, ka ji ka ƙara son ta. Amma in ba za a fita ba ne fa, haba, in ka kalle ta a gida, maman nan kaman zabiran aski ya zuba, ba ka sha'awa ta sam. To su suke wulaƙanta kansu. Ba abin da ke sa miji ya so matansa irin tsafta da biyayya da kuma son addini. Haka manzon Allah ya ce. Ina cewa ku mata ku tsare soyayyan da mazan ku ke muku, kar soyayyan ya ƙwace da abu uku: da son addini, da biyayya wa mazan a bisa hanyar Allah, da kuma tsafta. Da zafi kan abin nan ta yi wanka ta cashe maka ado kana zaune, an ka je waje don Allah ka kula wata ma ina. To yanzu nan kaga matan ba ta tsafta gida, saboda haka ya ga wata a waje, shikenan kuma kaga wato har ma ta kai kuma wato ko gaisuwa ta masa ma kamar ta zage shi ne, har an ta masa laifi a hauta da faɗa, a hauta da zagi. Abin da ya kamata a gode mata ma kuma ya zama tashi hankali. Har ma waɗansu su yi sati 2 ba su magana da matan, ko sati guda, ko a samu waɗansu kwanaki. To kaga irin wannan, idan irin wannan abin ya faru, shine Allah yake wa in imra'atun khafat min ba'daha nushuzan, idan wata mata wato ta ji tsoron wato irin ainihin wato sabawa ga mijinta, irin abubuwa da yake mata ba daidai ba, yana kekketa, yana shiga cikin haƙoƙinta, wato yana cin mutuncinta, nushuz kenan ga maza.
لو إرادا.
Ya ji kuma ya je ya kwanta ma da ita, in ya zo kwanciya maimakon yadda ya saba da zuwa a ciccire kaya a ajiye, a ɗauki mayafi, da zuwa da riga da wando duk sai ya kwanta gaba ɗaya. Wato yau ba magana kenan.
فلا جناح